Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan ka sake kasance da ku a sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda shi kan yi ƙoƙarin mai da hankali akan al'amuran suke faruwa a cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayensa, wanda kan taɓo abin da ya shafi zamantakewa, tattalin arziki, wanda kuma lokacin mukan gayyato matasa maza da mata ko 'yan siyasa domin tattauna da su akan al'amuran da ya shafi shugabanci ko kuma ci gaban rayuwarsu. Wanda a cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin wato ɗaya daga cikin shugabannin matasa a mataki na ƙasa reshen nan babban birnin tarayya Abuja, wanda idan lokaci ya yi za mu shigo da shi, sannan kuma za mu gabatar da shi, za mu shiga cikin maudu'in ka'in da nan. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za ku ɗan dakace mu, idan muka da shirin namu zai ɗora. Tuzawa su kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna ya gabata cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi a bakuncin mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Jibril Ismail Ɗan Kande. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Da fatan an yi so lafiya.
Lafiya.
Duk da muna ganin wannan kamar shine karo na farko da ka halarci wannan shine Abuja a Yau.
Gaskiya ne.
Wato duba da cewar kasancewar ka mataimaki na ita wannan ƙungiya reshen nan babban birnin tarayya Abuja, idan ana maganin ƙungiyar a Hausawa ta ƙasa reshen nan babban birnin tarayya Abuja da kuke jagoranta, shin ita wannan ƙungiya dame dame ta mai da hankali wajen samar da zaman lafiya, haɗa kawuna da kuma kawo ci gaba cikin al'umma?
Na to jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ita ƙungiyar Hausawan Najeriya ƙungiya ce da aka kafa domin haɗa kan Hausawa, kuma Hausawa su san ciwon kansu, su san su suwaye ne ma. Kuma fanni na zaman lafiya ko kuma ci gaba na matasa, ƙungiyar Hausawan Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa Hausawa matasa da sauran waɗanda suke zama tare da su sun san me suke yi, sun san haƙƙinsu, sun san 'yancinsu. To wannan shine a taƙaice takaitawa ɗan abin da ƙungiyarmu take nufi a wannan lokaci.
Na'am, to yanzu misali a matsayina na Yusuf Lukor, in zan shiga wannan ƙungiya, kawai kai tsaye zan zo in ce na shiga, koko tana da wasu ƙa'idoji da dokoki?
Masha Allah, gaskiya akwai ƙa'idoji. Duk wata ƙungiya da ka sani akwai ƙa'idoji da dokoki. To a kan shiga ƙungiyar Hausawa, ƙa'idojinta shine mutum farko ya kasance shi Bahaushe ne. Idan mutum ya kasance shi Bahaushe ne, to ya cika babbar ƙa'ida. Sannan kuma ya zama fa mai son zaman lafiya ne, mai son kuma ci gaban matasa ne. To ƙa'idoji sun cika kenan.
A to duba da cewar za mu kalli a daidai wannan lokaci ana yawan kallon shugabanninku a wasu kafafen wato labarai na musamman na social media, wanda ana kallon yadda ake gogayya da su malaman addini ko kuma shugabannin al'umma, yadda wasu ke kallon cewar ai kamar wannan ƙungiya taku kamar kungila kuka amso don wato kamar ku rusa arewa. Yaya gaskiyan wannan zargi ki?
To ala hakikanin gaskiya, wani abu ne bako ya zuwa Hausawa. Shi ya sa ma da aka fito da maganar ƙungiyar Hausawa sai wasu su riƙa tunanin cewa a ai kwangila ce. To ba kwangila ba ce ba. Mun duba da cewa duk wasu wato ƙabilu suna da ƙungiyoyinsu. Kowace ƙabila da ka sani ƙungiyar ƙabila suna da ita. Bahaushe ne babu, bai taɓa samu ba. To su da Abin da yasa bai taɓa samu ba, abubuwa ne da suka danganci yanayin yadda yake yin rayuwar shi.
To me yasa? Yanayin da ya taso.
Yawwa, tasowar shi da kuma maganar yaren shi yaya yake. Yaren Bahaushe yare ne mai matuƙar ɗaukaka wanda kowa ya sani a nahiyar Afirka. Yaren Hausa shine nan na 10 ko in ce na 11 a cikin yarurruka 7,000 da muke da su. Kuma duk wanda ya zo ya zauna a ƙasar Hausa sai ya iya Hausa. Idan ya iya Hausa sai ya shigo ka rasa tantance wannan Bahaushe ne, wannan ba Bahaushe ba ne ba.
Na'am, wato wanda ba Bahaushe ma sai ɗauka Bahaushe ne.
Yawwa, to wannan ya taimaka wajen sa Bahaushe ya zama Ya saraya cewa shi ba sai lalle ya kafa ƙungiya ba. Wannan ainihin shine abin da ya faru. To yanzu da muka tashi muka ce za mu kafa ƙungiyar, to kaga dole a samu wasu matsaltsalu, saboda wasu sun bar yaren iyayensu sun karɓi namu, kuma yanzu mun zo mun ce za mu ba su mu kafa ƙungiyar mu daban. To kaga wannan wani abu ne da dole zai kawo maganganu nan daga nan zuwa can. To kaji abin da yasa ake cewa kwangila aka ɗauko, saboda kuma still akwai waɗanda suke cewa suke tashi, in sun tashi yin bayanin za su kafa ƙungiyar, to sai kuma ɗan zagi ya shigo tsakanin matasa. To wannan zagin da zai shigo, shi wannan wanda ba Bahaushen ba, Hausa ta cinye yaren shi, sai ya riƙa nuna alamun cewa ai shi za a cuce shi, sai ɗan zagi ya shigo kaza ka shi sa sai ya faɗa wa wancan Bahaushen abin da zai ɓata mai rai, sai ya ce to kwangila ka karɓo, cewa za ka wargaza Arewa.
To a daidai wannan lokaci muna kallon yanda wato musamman da ake rayuwa a nan babban birnin tarayya Abuja, duk inda ka shiga cikin babban birnin tarayya Abuja, duk girman a wato estate, zai wahala ka ga ba ka rasa mutum ɗaya biyu wanda suke jin Hausa, ko da sun kasance ba Bahaushe ba ne. Ban san kila ka taɓa ganin wata kabila da wata kabila, wannan bai jin yaren wannan, wannan bai jin yaren wannan, amma wajen sadar da zance sukan haɗa Hausa. A matsayinka na Bahaushe, in ka ga wannan abu, ya kake ci?
A zahirin gaskiya ina jin daɗi sosai sosai, kuma daɗi wanda ba zai iya misaltuwa ba, saboda abu ne mai kyau a ce kowa ya saki abin shi ya zo ya kama naka, ai dole ka ji daɗi.
Kuma yana alfahari da naka.
Kuma yana alfahari da naka, to dole ka ji daɗi. To gaskiya wannan shine, ina jin daɗi in ga wasu suna yin yare na, kuma ina ganin su a matsayin yan uwa. Wannan ganin su a matsayin yan uwan da nake yi shi yake ƙara ba su ƙwarin gwiwar kuma zuwa su rungumi wasu al'adun nawa ma na Bahaushe. Sai kaga kawai abin ya tafi, su ma sun narke, ana ganin kamar Hausawa ɗin ne. Wannan shine, ba yaren da yake da wannan kimar in ba Hausa ba kaf a ƙasashen baƙar fata.
To kana kallon yadda yaren ya zamanto Bahaushe tun asalin samuwarsa bai rowa ba, kana kallon yana daga cikin ummul abaisin abin da ya sa yaren wato ya zo ya haɗe yaruka da dama?
Gaskiya ne wannan rashin rowa ta yare, saboda misali yanzu akwai wani kabilan da zaka ce in an ce kaza a yaren ku me ake nufi, ba zai faɗa ma ba.
Saboda me?
Haka kawai suke, al'ada su ce. Ko jiya wannan na kwatanta wannan abin.
To wasu sukan ce kamar za musu dariya ne.
Ba haka, to haka suke tunani, amma ba wanda zai musu dariya. Ai yaren nasu shi ma fitaccen yare ne, amma kawai na ce in an ce kaza da yaren ku me, sai ya ƙi faɗa, saboda ban san dai dalilin shi ba. Amma Bahaushe bai da wannan. Duk inda Bahaushe ya je ya zauna, ba shi da wani abu da ya wuce ya yi magana da yarensa. Ko ka zo ya iya yarenka, ba zai naka ba, nashi zai yi. To kuma Bahaushe yana da son zaman lafiya da kasuwanci. To wannan abin ya ƙara tunkuɗa yaren mu ya tafi, kowa yana ƙaunar yaren mu. Wannan shine zahirin gaskiya ke.
Na'am, to a duba da cewar za mu kalli ita wannan ƙungiya taku ta ƙungiyar Hausawa, a musamman reshen babban birnin tarayya Abuja. Akwai sarakuna na Hausawa. Shin kun taɓa ƙoƙarin ziyartar su, koko kuna shirin ziyartar su, koko sai nan gaba za ku yi ga wannan matakin?
To ka san sarakuna sun kasu kashi-kashi. Akwai sarakunan ƙasar Hausa, akwai kuma sarakunan ba ƙasar Hausa ba amma Hausawa da suke zama a wasu ƙasashen. Kamar misali a ce sarkin Hausawan Enugu misali, sarkin Hausawan Lafiya, ko kuma a ce sarkin Hausawan Abuja. Yau wato ban san waɗanne irin sarakuna kake nufi ba, har da namu na can guraren da muka taso muka dawo nan, koko a'a, iya sarakunan da suke sarkin Hausa.
To misali ai kaga yanzu kai shugaba ne a nan babban birnin tarayya Abuja.
Na.
Misali kamar a ce sarkin Hausawan Abuja.
Na.
Ko?
Na.
Yaya, kun taɓa ziyartar su, koko kuna da shirin ziyartar su, koko tsakaninku akwai wata alaƙa, koko sai nan gaba kuke so ku haɗa alaƙa?
Eh, gaskiya ba mu zarci, ni dai ba mu zarci wani sarkin Hausawa a nan na Abuja ba, amma kuma mun ziyarci na ƙasa da shi, wato waɗanda suke a ƙananan hukumomi. Mun ziyarci kamar sarkin Hausawan Dutse, kaga mun kai mai ziyara. Amma ranka ta kaf sarkin Hausawan Abujan ba mu kai ba, amma muna shirye-shirye, insha Allah kwanan nan za mu je mu.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli duk lokacin da ake maganan ƙungiya, dole maganan kuɗi sai ya shigo, saboda yadda rayuwar take, akwai abin da ya shafi tsare-tsare, gudanarwa da kuma harkan tafiye-tafiye. Shin ita wannan ƙungiya tana da wani guri da take samar da kanta kuɗi, ko akwai wasu hanyoyi ne da kuke bi wanda idan wata hidima ta taso, a ko 12 na dare aka ce ka runtumo, za ka runtumo?
Na to ai shi yasa wasu suke ganin kamar kwangilan muka ɗauko, saboda muna amfani da kuɗi sosai a wajen gudanarwa. Muna samun kuɗinmu ne ta gurin Hausawa 'yan uwanmu irina masu kishi matasa. Wannan ya ba da ya gudunmuwar shi, ya ce gashi a yi wa Hausawa hidima.
Ni ma in fitar da nawa daga aljihuna in ce gashi a yi wa Hausawa hidima. To ta haka muke samun kuɗin mu, sai wasu masu riƙa mamaki da ya muke gudanar da 'yan ziyarce-ziyarce da muke gurin Hausawan da suka ɗan tagayyara ko wani abu ya shafe su na rashin tsaro da sauransu. To wannan shine gaskiya.
To duba da cewa za mu kalli a daidai wannan gaba, ƙungiyoyi ga sunan sun cika Najeriya, suna kan cikawa, sun cika yankin arewa, suna kan cika, nan gaba ma za ka ƙirƙiri wasu. Wasu suna kallon wannan ƙungiya ta ƙungiya ce wanda a kamar wasu 'yan siyasa ne suka sa ku, wanda kuma lokaci za ta rikide ta koma ta siyasa. Kana kallon wannan zargi haka yake?
To a zahirin gaskiya wannan zargin ba haka yake ba. Ɗan siyasa bai taɓa zuwa ya same mu ba. Mu muka haɗa kan matasanmu da kanmu, muke kuma gudanar da al'amuranmu da kanmu. To sai dai wani abu da ƙungiya, za ka ga duk wata ƙungiya ɗan siyasa shi neman mutane yake yi. In dai ya ga ana taruwa sosai, to za ka ga ya tafi wannan gurin. To ba za mu ce 'yan siyasa ba su taba zuwa sun mana maganar ya za a yi mu taimaka musu da mutane da sauransu ba. Amma mu wannan ba shi ne a gabanmu ba gaskiya, ba siyasa ce a gabanmu ba, haɗa kan Hausawa ne, Bahaushe ya san ciwon kanshi shine a gabanmu. Ba ruwanmu da siyasar su. Duk wanda ya zo gurinmu kamar gurin sarakuna ne. Ai sarakuna ba 'yan siyasa ba ne, amma kuma za ka ga ɗan siyasa wani ya je, ɗan siyasa wani ya je. To mu ma duk wanda ya zo gurinmu za mu karɓe shi hannu biyu, amma kuma me abin da mutane suke so da aikin da kai musu suke gani shi za su zaɓe ka, ba wai mu ne za mu sa su su zaɓi mutum ba gaskiya.
Na'am, to a cikin adajojinku nan gaba kuna da sa ran nan gaba dukkanin matakai na mukamin siyasa a ce kun wasu sun fito daga cikin ku?
Kwarai da gaske.
Kamar ya?
Kamar misali a ce ɗan ƙungiyarmu ne ya fito yau sanata.
Takarar sanata.
Takarar sanata abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka wa ƙungiyarmu, kuma zai taimaka wa Hausawa, duba da akwai ƙarancin Hausawa a cikin harkar siyasa. Ba wai harkar siyasa ta yawo yawo, a'a, cikin ka samu babba haka a ce Bahaushe ne kuma ya bugi ƙirji ya ce shi Bahaushe ne, abin yana wahala. Ba mu san me yasa ba.
Ko a cikin ma'aikatu na gwamnati.
Ko a cikin ma'aikatu na gwamnati ma akwai wannan, kuma rashin siyasan ne. Za ka ga mutum yana gwamna a wani gari zai bugi ƙirji ya ce ni wani, ni kabila ta kaza ne, kuma fa garin Hausawa yake wakilta. Amma shi Bahaushe za ka ga yana wakilta a garin shi, amma ba za ka taba ji ya ce ni wani, ni Bahaushe ba ne. Wannan abin yana karya kabila, yana karya darajar kabila ƙwarai da gaske, wanda kuma sai dai mu yi kira ga su waɗanda su Hausawa ne su riƙa fitowa su yi alfahari da kabilarsu, saboda irin wannan rashin alfaharin da suke yi da kabilarsu yake sawa zaka ji ana cewa ma babu Bahaushe. Idan ni ina gwamna, wani ya zo ya ce babu Bahaushe, ina gwamna na fito na ce ni Bahaushe ne, ya zai da ni? Ba yadda zai da ni, kuma dole ya yadda. Amma kuma misali bana komai, ni ba kowa ba ne ba, wani ya zo ya ce babu Bahaushe, sai na zo na ce akwai Bahaushe, ni kuma ba kowa ba ne ba. Kaga wannan abin zaka ga ba kowa ne zai yadda ba, kuma ba zai wani tasiri ba. Wannan shine gaskiya
Na'am, to a daidai wannan lokaci, duba da muka koma muka kalli a yanda arewa al'amura suke gudana, musamman a daidai wannan gaba da ake tunkaran a wato babban zaɓen shekara ta 2027, shin ita wannan ƙungiya naku nan gaba za ta iya fitowa ta ce ga ɗan takarar da take kiran Hausawa na Najeriya gaba ɗaya su mara mashi baya, ko ba ku fara wannan tunanin ba kila sai nan gaba?
Duba da yadda gaskiya muka tara ɗimbin jama'a yanzu, gaskiya dole nan gaba za mu fito mu ce ga wanda za mu zaɓa wanda zai taimaki al'ummar Hausawa.
To zargin da mutane suke muku ya tabbata kenan?
Cewa?
Eh, akwai 'yan siyasan da suke kaman wato tare da nan ƙungiya ta.
Na'am. Gaskiya kamar yadda na ce da kai, duk ƙungiya, misali kamar ƙungiyoyin sauran ƙabilu, ai akwai wanda suka ce za su tara ƙuri'a miliyan 1 su kada shugaban da yake a kai, ko kuma duk shugaban da zai zo ya riƙa cin dunduniyar kabilarsu. To kaga ya manufarsu take da me bambancin manufarsu da tamu? Kaga kenan so suke su yi wa kabilarsu aiki, mu ma so muke mu yi wa kabilar ba aiki. A taƙaice dai daidaito muke so a samu. Ba zai yiwu a ce Yawa, in aka samu daidaito kaga an samu adalci.
Adalci.
Ba zai yiwu a ce ina da kabila ta ba, amma kuma ni ba ni ne nake mulki a jihata ba, wani kabilan ne yake min mulki, kuma ya je yana kuma ɗaukaka kabilarsa, yana buɗe ƙungiyoyin kabilarsa zalla ya barnawa, kuma a ce in yi shiru ba zan fito in yi magana ba. A matsayina na ɗan ƙasa ina da wannan yancin da zan kare kabilata. Ko wani ne ya zo ya ce babu Hausawa, ina da yancin da zan fito in ce akwai Hausawa, kuma mu ne Hausawa. To wannan shine gaskiya al'amari. Ko wani ɗan siyasa da za mu fito mu ce a mu jama'ar mu ku zaɓuwa ne ko wani abu mai kama da haka, Abu ne mai kyau kuma bai saba ka'ida ba.
Saba dokar.
Bai saba doka ba. Sai dai akwai wasu 'yan gyare-gyare, saboda lokacin akwai wata magana da muka na taɓa yi wacce ta jawo cece kuce a kafafen yaɗa sada zumunta na zamani, da nake cewa a iya kabila kawai za ka duba ka zaɓe shi. A zahirin gaskiya, wani abu ne ya faru lokacin na faɗi wannan maganar, wanda haka take, ya kamata Bahaushe ya zaɓi Bahaushe ƙwarai da gaske, amma ka fito kiri-kiri ka nuna ƙabilanci kai tsaye shine wanda ba daidai Yawa, shine ɗan gyaran kawai.
inda gyaran yake.
Amma a fakaice kowa yana fitowa ya ce ɗan kabilar shi ake zaɓa. A aikace suke aikata cewa a zaɓi ɗan kabilar su, su ba sa fitowa su yi magana. To amma ni na fito na yi magana, kuma abin ya yi tasiri sosai, ya jawo hankalin mutane da yawa ƙwarai da gaske. Wannan ɗan kuskure na kenan, in ma na yi kuskure kenan, shine kuskura.
Yanzu ka janye wannan kalma kenan?
Eh, zanya kalmar, abin da ya sa na yi ta ne gaba ɗaya ta ƙasa, wanda bai dace in ce duka Najeriya dole dole sai Bahaushe za a zaɓa ba. Yawwa, amma a jihata inda Bahaushe ne ni na fi kowa yawa, ba zan janye kalamin a wannan ɓangaren ba. Ni sai Bahaushe dan uwana nake so gaskiya ya kasance ya yi abu, saboda in an ce ba Hausawa, ya fito ya ce shi Bahaushe ne yana gwamna, kaga magana shi za ta yi tasiri.
A to, duba da cewar ita wannan ƙungiya dole, ko kuma duk tafiyan ƙungiya dole za ka ga ana wato haɗa hannu da ƙarfe wajen tsara yadda za a yi a samu nasara. Bangaren iyayenmu mata, shin su ma suna cikin wannan tafiya ko kuma suna cikin wannan ƙungiya, ko sai nan gaba ake sa ran za a shigo da su?
So alhakikanin gaskiya, akwai tafiyar mata ma suna taka muhimmiyar rawa a ciki, domin ni kamar ni nan ko iyalina tana cikin ƙungiya.
Ita ma memba ce?
Kuma memba ce a ƙungiyar.
Duk iyayenka su ma membobi ne?
Eh, ai ban daɗe da angwancewa ba.
Ya To ai ba sai ka karke ba.
Amma ƙwarai da gaske, in ma suka zo, su bakin masu zuwa a hanya, tabbas za su zama mambobi a ƙungiyar Hausawan Najeriya.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin da nabi rahmat.
Na'am, to dukkanin ƙungiya kafin a samar da ita dole sai an yi tsare-tsare ta yadda kowane ɓangare za a bashi haƙƙinsa da kuma yadda za a gudanar da al'amura ne da kullum. Shin akwai wasu ƙungiyoyi wanda za ka ga kawai sunansu ne zai riƙa yawa social media, amma wajen tarika da gudanar da ayyuka sai ka ga abun in ka bibiya sai ka ga fanko ne? Shin ita wannan ƙungiya taku haka take, sai wani abu ya faru na jin daɗi ko kuma akasin haka ake haɗuwa a je a jajanta ko a yi munna, ko kukan keɓe wani lokaci wanda kukan yi taro duk bayan sati ko sati 2 ko ƙarshen wata ko bayan wasu 'yan lokuta kankani?
Na gaskiya muna yin taro duk sati 2 a dukkanin kusan jihohin Najeriya. Muna taro a Lagos, muna yin taro a Kano, muna yin taro a nan Abuja, muna yi a Nasarawa, muna yi a Katsina da sauran wasu jihohin Najeriya ƙwarai da gaske. Kuma duka waɗannan wuraren muna da shugabanninmu, su suke haɗa kanmu, suke gudanar da wannan ɗan taron, ɗan ƙaramin taro na sati biyu. Akwai kuma manya-manyan tarurruka, wannan kuma su magana su daban ne.
Na'am. To dukkanin ƙungiya zaka ga ba ta rasa alaka da wasu kungiyoyi wanda kila suke da fahimtar juna ko kuma wata manufa ta kan zo ɗaya. Kila ba mamaki wannan ƙungiya ta ku ta Hausawa ba ita ce ta farkon kafawa a Najeriya ko kuma a yankin Arewa, kila ko ta ƙungiya ta Hausawa, kila tsakanin naku da nasu akwai dai wata manufan da kila aka haɗu. Kun taɓa cin karo da wannan ƙungiyoyin ko a daidai wannan gaban ku dai ƙungiyar kawai ka sani?
A daidai wannan gabar, batun cewa akwai wata ƙungiya da aka taɓa kafawa ta Hausawa riga tamu, babu wannan zancen.
A tarihi babu ita?
Babu ita. Ƙungiyar Hausawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abdullahi injiniya shine nan ya fara tunanin kafa ƙungiyar Hausawan Najeriya wajen shekara 4 da suka wuce baya, har ya yi mata rijista da ƙungiyar CAC. To wannan haka yake gaskiya. So duk wani mai ƙungiya da ya kafa, ina ga bara ya kafa ta. Yawwa, to kuma a kungiyance, a tafiyar ƙungiya, ba ƙungiyar da take da zimmar taimakawa Hausawa kai tsaye kamar wannan ƙungiyar tamu, saboda ba mu taba ganin wata ƙungiya ta je ta taimaki 'yan gudun hijira da suka samu matsala, ko kuma ta ɗauki wasu yara ta biya musu a matsayinta na ƙungiya, ta biya musu kuɗin makaranta sun je sun yi karatu ba, in ba wannan ƙungiya ba wannan 'yan shekara 5 ɗin.
Na'am, wato wannan kaɗan daga cikin aikace aikace wannan ƙungiya.
Eh, gaskiya kaɗan daga cikin aikace.
Na'am, to shugabancin ku ya shafi nan ƙwarai babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan gaba, babban birnin tarayya Abuja yana da ƙananan hukumomi guda shida. Yana da Kuje, yana da Abaji, yana da Gwagwalada, yana da Bwari, yana da Amak, yana kuma da Gwagwalada. Shin duka waɗannan gurare kun taɓa ziyartan Hausawan da ke wannan guri domin neman goyon bayan su, ko sai nan gaba ne kuke da irin wannan tunani?
Gaskiya mun fara ziyartar wasu. Ina ga a cikin waɗannan ba mu ziyarta ba nan kawai Kuje ne. Kuje ce kaɗai ba mu ziyarta a matsayin ƙungiya mun je mun haɗu da Hausawan can ba. Amma waɗannan sauran local government ɗin kamar su Buwari, kamar irin su Gwagwalada, kamar su Kwali, Abaji, Yawwa, ballantana kuma Amak.
irin su Abaji, Amak.
Yawwa, to duka gaskiya mun je na, amma Kuje shine nan burinmu na gaba. Insha Allah za mu je mu haɗu da Hausawan can, mu gabatar da ƙungiya kuma mu nuna musu.
Na'am, so da dama zaka ga Bahaushe in wani abu ya taso na abun da ya shafi ƙungiya, in ka tunkare shi da shi, farko zai ce maka kuɗi zai samu. Kuna fuskantar irin wannan ƙalubalen?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale irin wannan, saboda ƙungiyar Hausawa wani abu ne sabon abu da Bahaushe bai taɓa ji ba. Duk da Bahaushe an yi subjecting ɗin shi ko kuma an mai da shi kawai shi in ba abinci ba, ba abin da ya sani ya nema. Bahaushe ba Yawwa, ba a nuna Bahaushe kishin kabila ba.
A tsarin shi na rayuwa.
Duk tun farko ne aka samu wannan matsala, kuma dai yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wa kabilar yaranta ya tafi.
Ya tafi.
Rashin nuna mar kabilanci.
Eh, duk wanda ya zo nashi ne.
Nashi ne. To amma saboda yanayin rayuwa ya kasance yanzu naka sai naka. To shine muke son Bahaushe shi ma ya san kanshi, ya riƙa abin taimakon kanshi ta nuna mar cewa gashi fa kana da ƙungiya. To ko wani ya nemi kuɗi ko wani abu mai zan samu, muna nusashe shi cewa wannan abin taimakawa 'ya'yanka da jikokinka da za su zo nan gaba da kabilarka ne. Yawa, in aka tafi a haka, to nan gaba, tunda tun yanzu ana cewa babu Bahaushe, to nan gaba ma za a zo din a yadda babu kai. In aka yadda babu kai kuwa, an dinga take ka kenan, yadda ka san ciyawa haka za a riƙa take ka a filin ƙwallo.
Na'am, har ila yau tunda wato muna magana nan kwarin babban tare Abuja, duk inda ka ga masu sana'an okada, wato a caɓa kenan, za ka ga mafi rinjayen su a Hausawa ne. Kuma su da dama wannan sana'an yana tare da ƙalubale sosai, musamman babban kalubalen shi a nan cikin birnin tarayya Abuja haramtaccen a wato sana'a ne, wanda kuma yawanci za ga kusan kaso 7 cikin 10 ko 8 za ka ga Hausawa ne. Shin kuna da wani shiri ko wani tsari wanda kuke zagayawa domin ku zauna da irin 'yan okadan nan domin nusasshar da su akan abin da ya shafi ita wannan sana'a? Sana'a ce ta wucin gadi, yana da kyau mutum ya kai wani mataki da ya ƙoƙari ga cewar ya canza wata sana'a, da kuma abin da ya shafi baka da rasa rigingimu na can da can na can da can. Kuna da wannan tsari na wajen misali haka ce ga wata rigima ta faru da Bahaushe, kukan je kwantar da ita?
Na. E, ƙwarai da gaske. Duba da kamar yadda ka faɗa, sana'ar acaɓa sana'a ce gaskiya ta wucin gadi. Saboda misali kaga ko garuruwan mu ma na Hausawan, ai akwai wuraren da aka hana acaɓa gaba ɗaya. Ka dubi gari kamar Kano, akwai lokacin da ya kasance ba wata sana'a da take jawo wa Kanawa samun kuɗi matasa kamar acaɓa.
kuɗin shiga Har gwamnati.
Eh, to sai aka tsayar da wannan abin. To da aka tsayar da ita shine kuma suka dawo suka yaɗa a nan da sauran garuruwan da ba na Hausawa ba sosai. Yawa, to wannan abin ya sa sun ɗauke ta kamar wata sana'a ce ta dindindin. To ba duba da yadda ka tambaye ni cewa akwai wani tsari da muke nuna musu, ƙwarai da gaske akwai tsarin da muke nuna musu cewa wannan sana'ar ba fa ta dindindin ba ce ba.
Ta wucin gadi ce.
Ta wucin gadi ce. Kuma akwai shirye-shirye nan gaba, nan da 'yan kwanaki kaɗan, da za mu fara zagayawa zuwa waɗannan shugabannin waɗannan ƙungiyoyin 'yan acaɓa da sauran masu jan motoci, mu riƙa ganawa da su domin mu fara nuna musu, su fara nunawa 'yan uwansu, abokan sana'arsu, cewa wannan sana'a fa ta wucin gadi ce. Kuma ta wucin gadi ce, ya za su tsarkake ta? To ka ji abin da muke insha Allahu. Amma mun taɓa yi sau ɗaya, ya ɗan yi tasiri. To amma yanzu muna so mu ƙara faɗaɗa abin Eh, yanzu muna da mutane da yawa, ba kamar da lokacin da muka yi ba.
Ƙara faɗaɗa ayyukan.
Gaskiya ba mu da yawa, wani ma in ka faɗa mar sai har mamaki yake yi.
To amma ba ganin cewar duba da yanayin zamani yanzu ka ce za ka saki sana'ar a caɓa ko okada, ka ce za ka buɗe shago ko wani abu, ƙila ba mamaki maganan kuɗi ko jari zai shigo, duba da ƙila wato mutum in bai da shi, ita ko sana'ar okada ko baka da kuɗin siya, za a je a baka haya purchase, a ranar za ka iya zuwa ka bugo ka samu wasu 'yan canji.
Na'am. Wato gaskiya ne, ka san ita sana'ar okada sana'a ce da gaskiya ana ɗan cash out, ana ɗan samun kuɗi ba laifi. To amma duk lokacin da aka ce an ajiye ta ba a yin wata sana'ar, to sai ka ga Bahaushe ko kuma yaron da yake sana'ar ya zamo Kamar tagayyararre ko wanda aka ƙwace mashin Wanda aka ƙwace mashin din shi, ko kuma wanda hukumomi ya je wani abin da ya karya doka aka ƙwace mashin, sai ya zama tagayyararre.
Kamar wani ƙasashe haka.
To muna nuna musu cewa ga yadda za su yi su kama wata sana'ar. Dama yawancinsu manoma ne daga ƙauye wasu suke yawanci. To ya za a yi su je su ƙarfafa sana'ar noman rani, inda yawanci da damuna suke baro ƙauyukansu su zo cikin gari. To noman rani muke dan waɗanda muka fara tarawa, mun nuna musu yadda za su yi, ya za a yi su ƙara ƙarfafa noman rani. Kuma har mun yi musu alkawarin cewa ma ƙungiya za ta taimaki wanda yake buƙatar taimako ya na noman rani. Magana kuma buɗe shago, shi ma waɗannan mun yi wa wasu, saboda wasu suna da sani akan sana'ar buɗe shago, sana'ar siya da sayarwa, suna da sirrin sana'a.
Suna da sirrinta.
To waɗannan ma mun ƙara waye musu da kai yadda za su ƙara kasu manta da waccan sana'ar tasu, da kuma noman ranin da muka yi musu magana, shi ma kasu manta da shi, tunda yawancinsu da damuna suna komawa gida su yi noma. To wannan shine.
Na'am, to za mu kalli cewar a daidai wannan gaba, musamman a nan ƙwarin, wato ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, ana shirye-shiryen gudanar zaɓen ƙananan hukumomi a wato shekara mai zuwa ta shekara ta 2026 kenan wanda ke tafi. In ban manta ba, kaman 2 ga watan shekara 2026 za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a nan babban birnin tarayya Abuja da kuma ƙananan hukumomin da ke wayan a babban birnin tarayya Abuja. Shin kuna da wani tsari na abin da ya shafi wayar ma da Hausawa kai na ƙananan hukumomin nan domin wato su zaɓi wanda kuke kallon cewar zai iya taimaka ma wannan tafiya naku, ko ba kai ga wannan gaba ba?
To mun kai ga wannan gaba gaskiya. Mun kai ga, kamar yadda bana so in yi tufka da warwara, amma dai tambayar tunda ta biyo ta kan abin, dole.
Kuma ana maganar FCT ne.
Yawwa, kuma ana maganar babban birnin tarayya. To gaskiya akwai wannan shirin, shi ma yana nan. Shi yana nan a
To kaga maganar zalla ɗin nan da ka ce, kaga a nan zaka iya kore ta.
Cewa?
A can baya.
Na ce?
Cewar a mataki na ƙasa dole sai dai a zaɓi Bahaushe.
Ok, to kora magana ma bai taso ba yanzu, ai ban kore ta ba. Yanzu a maganar FCT muke, ba maganar shugabancin ƙasar Najeriya ba.
Haka.
Yawwa, to muna buƙatar wakili ai mu ma ɗan ƙabilar ma a ce yau yana yi saboda ya taimaka 'yan ƙabilar mutum da yawanci su ne nan kasassu. Yawwa, muna da manyan mutane, amma yawanci kuma ƙasa ƙasan su ne kasassu. To lallai muna buƙatar ko ba Bahaushe ba, amma dai wanne zai tafi da Hausawa, wanne zai taimaka wa yaran Hausawa,
Zai saurari koke-koken Hausawa da matsalolin da suke fuskanta.
Na'am, gaskiya ƙwarai da gaske. To irin wannan tsarin muke yi, ba wai lallai Bahaushe ba, ba mu ce dole dole Bahaushe ba, amma duk wanda zai taimaka wa 'yan uwa Hausawa, to lallai muna tare da shi. Kuma ba ma iya Hausawa ba, da sauran waɗanda suke tare zama da Hausawan, amma dai muna son dai wanda zai tafi da Hausawa sosai.
Na'am, to kamar za mu je dan hutun da kan lokaci. To masu kallon mu, kuna ta da Social Captain TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau da muke ke kamo karin lokaci, inda muka amshi bakuncin mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Jibril Ismail a wato Dan Kande, wanda muke tattauna da shi akan abin da ya shafi wannan ƙungiya ta Hausawa a nan babban birnin tarayya Abuja. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne dai za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin, yanzu kuma shirin namu zai dora. Kuma barkamu da dawowa.
Barka.
A kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, lallai mun tattauna kuma mun taɓo ɓangarori da yawa, musamman wanda a daidai gaban da za mu je hutun lokaci muna magana ne akan abin da ya shafi samar da shugabanci mai tsari da kuma wane ne Hausa suke kallon za su mara ma baya, musamman zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shin kuna da wani buri ko wani mafarki da kuke fatan nan gaba a ce akwai ƙaramar hukumar da Hausawa za a iya ba su dama wato jagorance ta?
Ya, ƙwarai da gaske. A matsayinmu na Hausawa muna da burin cewa a ce yau Bahaushe yana mulki a garin Abuja, kamar yadda gari ne bai tantance wace kabila ne zai yi mulki a gurin ba. To abu ne mai kyau gaskiya a ce Bahaushe yana yi, amma dole dole ya kasance haka ba. Amma dai ƙwarai da gaske za mu ji daɗi a ce Bahaushe ne yake yi mulki a nan.
A so da dama za ka ga ba a wasu guraren da Hausawa ba su da rinjaye ba, ko a yankinmu na arewa ana kallon Bahaushe so da dama in ya samu shugabanci, lokacin da yake nema har kwanta yakan yi a taka shi. Amma kuma daga lokacin da ya samu mulki sai ya zamanto da zaka ji ai a ce ai 'yan siyasan kenan. Ya aka yi wannan suna ke bin yawanci Hausawan mu na arewa, sai ka ga wato bayan an kafa mulkin Sai ka ga wato yawanci ganin su yakan yi wahala.
Na to, in dai magana kake akan Bahaushe, to lallai ba za mu ce Bahaushe ne ba, sai dai akwai waɗanda Bahaushe mai jin, mutum mai jin Hausa ana cewa da shi Bahaushe. To amma in dai Bahaushe ne, ina ga ba shi za a laƙabawa wannan cewa ai in aka zaɓe shi zai tafi ganin shi ma zai wahala ba.
To gaba ɗayan siyasa ne.
Yawa, tunda yawanci 'yan siyasa gaskiya ba Hausawa ba ne ba. Akwai Hausawan, amma ba mu ne muka fi yawa ba. Kuma duk zaɓe-zaɓen da ake yi, Bahaushen ma, Allah na tuba, ba lallai ba a barin shi ma ya hauro ai. Ai daga primary election ake cire shi ai. Wannan kuma wata magana ce daban can. Amma dai zahirin gaskiya ba ma Hausawan ba ne ba, kawai dai masu jin Hausa ne wasu daga cikinsu yawanci. To wannan shine.
Na'am, to idan muka ƙara faɗaɗa wannan wato shiri namu, a duba da ka ce kusan shekara 4 kenan da kafa ita wannan ƙungiya mataki na ƙasa da kuma wasu jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Shin asalin Hausa Daura, ita wannan ƙungiya ta taɓa ƙoƙarin ta ziyarci mai martaba Sarkin Daura, ko tana da buri nan gaba za ta kai ziyara?
Na'am. Eh, gaskiya mun ziyarci Sarkin Daura a kungiyance, kuma mun gabatar da ƙungiya a gare shi, kuma ya yi farin ciki ƙwarai da ganin cewa wai yau har 'yan kabilar Hausawa ne 'yan uwansa suke so su yi abin da ba a taɓa yi ba, matasa. To ya yi farin ciki da wannan ƙwarai. Mun ziyarci Sarkin Daura. Yana sane da wannan kuma ƙungiyar tamu.
Na'am.
Insha Allah.
A to kasancewar su iyayen al'umma, shin akwai wasu kalamai na shawarwari da jan hankali wanda ya a wannan guri zaka iya tuna guda ɗaya ko biyu?
Eh, akwai abin da ba zan iya tunawa ba wanda yanzu muna fama da wannan abin gaskiya. Tun lokacin ƙungiyar bata samu karbuwa sosai sosai ba, ya ja mana hankali akan cewa akwai mutane waɗanda suke jin Hausa, ba Hausawa ba ne ba, amma sun manta yaren iyayensu. To waɗannan mutanen ba mutane ne da za mu hamɓarar da su mu riƙa hantara su ba don sun zo suna son wani abu daga gare mu, ko kuma don suna son ko su shiga ƙungiya ko wani abu. Amma ya nuna cewa duk mutumin da ya kasance ba shi da wani yare, yana jin Hausa, kuma ya amince kuma zai taimakawa Hausawa, da Hausawa yake komai rintsi komai wuya, to lallai wannan mutumin ba abin jefarwa ba ne ba. Yawwa, to wannan shine gaskiya wata kalmar da ya yi da ba zan taɓa mantawa da ita ba, kuma tana cikin zuciyata sosai ƙwarai da gaske.
Na'am. A to a daidai wannan lokaci, shin mambobin ku 'yan Najeriya ne ko ku akwai wasu ƙasashe wanda kuna da mambobi Hausa daidai wannan lokaci a faɗin duniya?
Eh, to ka san ƙungiyar Hausawan Najeriya aka ce. To yawancin akwai muna da mutane dai a waje waɗanda suke son abubuwan da muke kuma Hausawa ne. Yawwa, to ba su zama cikakkun membobi ba, tunda memba shine wannan aka yi wa rijista. A cikin dubun dubatan matasan da aka yi wa rijista yanzu, duka 'yan Najeriya ne gaskiya. Sai dai kowanda ya tafi neman kuɗi wani gurin, amma ba ɗan wata ƙasar ba. Wannan shine
Eh, dama tambayan nawa, ai misali zaka kamar Nijar akwai Hausawa 'yan asalin Najeriya wanda dalili ya kai can gurin suna harkokinsu ne da kullum. Akwai Hausawa 'yan asalin Najeriya, ka gane, wanda suna Benin ko suna wasu dai ƙasashe haka wanda suke kewaye da Afirka.
Eh, gaskiya ne, akwai muna da membobi da waɗanda Hausawa ne suna wata ƙasar, wasu ƙasashen, kuma an musu rijista. Amma na tunanin wai ko tambaya ka tana nufin wasu Hausawa na wata ƙasar.
'Yan Najeriya.
Eh, ƙwarai da gaske muna da membobi sosai, sun fi babu haɗin kai ma. Kwarai da gaske, waɗanda ba sa gida sun fi ba mu haɗin kai saboda iyalansu na gida, su ba sa gida, suna so kuma a kula musu da ƙabilarsu su ma duk da ba sa nan. To muna da membobi sosai masu
Na'am, to muka koma baya kaɗan, Hausa tana tattare da wasu abubuwa na tarihi wanda kusan waɗannan abubuwan su ne za ka ga musamman wasu masarautu, a misali kamar hawan sallah da ake yi ko hawan daba da ake a Kano, za ka ga ana hawa doki, ana wasan wuta, ana wasan kaza. Shin ita wannan ƙungiya naku kuna da wani tunani nan gaba wanda kila za ku yi ƙoƙari ku ga kun kafa wani kundi wanda zai tattaro waɗannan abubuwan da za ku yi fatan nan gaba Allah ya nuna muku lokacin za ku kaddamar da shi, ko ku ba kai ga wannan gaban ba?
To akwai ayyuka da yawa, amma tun da na irin yanayin bukunkunan ƙasar Hausa ka yi magana, wannan gaskiya sai dai nan gaban za mu yi wannan tsarin. Amma akwai rubutaccen tarihin Hausa wanda ya faru da da wanda ya faru yanzu yake faruwa, muke harhaɗa kundinsa. Wannan babban littafi ne da muke harhaɗa kundinsa, saboda tarihi in ka ce wani ne zai rubuta ma tarihinka, to ka lalace kenan. Amma in ka rubuta tarihinka da kanka, Shine yake tarihi. Yawancin tarihin da muka sani yanzu ake karanta mana, wasu ne suka rubuta na Hausa, waɗanda kuma zahirin gaskiya babu adalci a ciki.
Kuna zargin kamar sun sa son zuciyarsu a ciki?
Ai ba zargi ba ne ba, sun sa son zuciya a ciki ne kai tsaye. Yawwa, to wannan shine gaskiya. To shi yasa muka yi shirin rubuta kundinmu namu na kan mutum da ba abin da ba mu da shi. Muna da tarihi na da can shekara 400 da tun lokacin Turawan Portugal da suka zo nan kafin jihadin Dan Fodiyo, sun rubuta abubuwa da yawa akan ƙasar Hausa. Sun rubuta akan sarakunanmu, sun rubuta akan tariha-tarihanmu. To da waɗannan za mu yi aiki mu dawo da shi sabo. An ce tsohon littafi abin buga sabo. To da waɗannan abubuwan za mu yi.
Na'am, wato a kwanakin baya kwatsam sai aka ji gwamnatin soji ta Nijar ta ayyana yaren Hausa a matsayin yare na musamman, wato official kenan, wanda za a riƙa amfani da shi a hukumomi da wasu gurere masu matuƙar muhimmanci a faɗin ƙasan. Ita wannan ƙungiya naku ya ta ji wannan labari, ya kuma ta ɗauke sa?
To kamar a Niger, gaskiya mun ji daɗin wannan labari sosai, saboda wani abu ne na ci gaba da zai ƙara haɓaka harshen Hausa, wanda a lokacin babu wata ƙasa da ta ware harshen Hausa a matsayin harshe na ƙasar gaba ɗaya. To sai kuma muka samu sa'a sai Nijar ta ce ta yi haka, saboda duba da duk mutanen Nijar kusan kashi 99 suna jin Hausa. Ba ma wai iya wasu ne suke ji ba, kamar mu Najeriya na za a ce rabi suna ji, wasu ba sa ji. To can 99 ne. To ayyana harshen Hausa a matsayin yaren ƙasa da ta yi ya ƙara wa Hausar kima, ya ƙara mata daraja. To kaga ko mu muna aiki ma Hausawa ne, to dole kuma mu ji daɗin abin da ya shafi Hausawa na ci gaba.
Na'am, duba da cewa rayuwa ta kasantar da kai a nan ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, wanda ya tattara yaren da ke Najeriya da kuma na wasu ƙasashe, dole za ka ga akwai wasu ɗabi'u da wasu al'adu wanda za ka ga yana saɓawa da tsarin malam Bahaushe ko kuma da tarbiyyar da aka basa. Mai kallo in ya ganka ya san wannan shine cikakken shigan a malam Bahaushe. Abin takaici sai ga akwai Hausawan da yake wani in ba ya gaya ma garin da yake, ko ya ce maka Zaria, ko ya ce maka Kano, ko ya ce maka Katsina, ko Kebbi, ko Sokoto, sai ka ga kawai ya shiga wata kabila ya sace. Shin wannan ƙungiya naku kuna da wani tsari wanda za ku ga kuna zagaya addinin Hausa suke yi, wanda suka yi bacci a tayar da su, su gane akwai wasu ɗabi'u wanda ya kamata su runguma su saki wanda ba nasu ba, domin dawowa cikin hayyacinsu a matsayin na cikakkun Hausawa?
Na'am. To wannan aikin shugaban matasa ne a ɓangaren ƙungiyar Hausawa. Don shi wannan ma ya fi mu ƙoƙari. Ya fi kowa son a ce yau Bahaushe yana yin amfani da kayan al'adar shi da sauransu.
Duk inda zai je.
Eh, zai yi shiga ta mutunci. Kar ka manta cewa Hausawa su suka fara yin saƙa a kaf ƙasashen nan. Mu ne muke saƙa, mu muke hula, mu muke jima. Duk wannan kayan da kake gani kayan Hausawa ne. Abin da yasa ake cewa kayan Hausawa saboda mu muka fara yin abu mai kama da irin shi. Har hula wannan mu ne muke da majema, muke da masaka, duk wasu masu adana, masu sarrafa auduga a lokacin can da kafin kowa ya samu, mu muka fara yi. To lalle shugaban matasan mu yana ƙoƙari wajen wannan. Kuma duk inda za mu tafi da shi muke tafiya. Duk wanda ya magana akan kishin Hausawa, shi shugaban matasa shi muke ba wa dama ya tashi ya magana akan shigar Hausawa. Wannan zahirin gaskiya abin da yake faruwa kenan.
Na to wani al'amari da ke faruwa musamman a nan ƙwarin birnin tare Abuja, a ban san ko ka taɓa cin karo, za ka ga akwai wanda ko ya kasance ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa, a Allah ya mai arziki ya zama to yana zama a irin rukunin gidaje haka masu faɗi, wato estate kenan, wanda sai ka ga shi Bahaushe, matarsa ma asalinta Bahaushiya, amma kuma sai ka ga 'ya'yan al'adun da ake koya musu da yaren da ya fi nacewa bakinsu, sai ka ga Hausan ma tana nema ta kubuce ko kuma ta kubuce. Wani kira kake da shi gare su?
To gaskiya kirana ga irin waɗannan iyayen, ina mai yi musu albishir cewa Hausa fa nan gaba za ta iya zama yaren duniya gaba ɗaya. To idan ba su koya wa 'ya'yansu sun riƙe harshen Hausan ba, to 'ya'yansu za su zama abin dariya a duniya. To abin da nake musu kirana a gare su shine su ƙara dagewa wajen ci gaba da koyawa 'ya'yansu harshen Hausa. Harshe ne mai daɗi, ya fi duk wani harshe da kake tunani daɗi. Ina ga bayan harshen Larabci ba harshen da ya fi Hausa daɗin ji a kunne. Wannan ba wai son kai ba ne ba, zahirin gaskiya kenan.
Haka abin yake.
Yana daga cikin abin da ya taimaka wa harshen Hausa.
To ɓangaren soyayya fa, duk da ka ce kwanan kai aure.
Ɓangaren soyayya, mai shawarar da zan ba su akan
Ma'ana wai wajen sarrafa harshen wajen ɓangaren soyayya.
To ai harshen Hausa ina ga dukkan mu nan da shi aka yawanci in kana son ma ka jawo hankalin 'yan mata bayan ka yi Turanci, ina ga in bacin Hausa ba wani yare da za ka yi musu.
Wato kana nufin yana da wasu gwalagwalan kalmomi wanda in kai amfani da su
Zahiri.
ko ta juya ba dandanan sai ta waigo.
Ai tana akwai kalmomi, ai Hausa ce kadai zaka iya lankwasa harshe yayi wani irin kari wanda ita kanta za ta ji kai wannan baban soyayya ne, dole ma ta juyo saboda ta ji kayi Hausa kuma mai daɗi, musamman in kai Hausar garinmu, Hausar Kano.
Hausa Zazzau.
Ah, Zazzau, to Zazzau ga ma suna ƙoƙari ƙwarai, amma kuma Hausa su abashi abashi din na ai sai a hankali. Aka bashi fa sai a ce abashi.
Da ka da mu zo da mu dawo.
Kaga yanzu wannan zaka Yanzu zaka ce da ita in muka yi aure mu zo mu dawo, sai ta ce amma in ka ce in muka yi aure muka je muka dawo, sai kaga kawai tana murmushi.
To wannan gadan ta flyover ina ganin za mu girbe ta. Sai dai koma hawa jirgi.
A to ai kuma kaji.
To a karke me ya sakonka ga wato Hausa da kuma al'umma duka baki ɗaya mazauna babban birnin tarayya Abuja?
Well, sakona ga Hausawa musamman matasa mazauna babban birnin tarayya shine mu rungumi zaman lafiya da lumana da son juna mu tsakanin mu Hausawa da kuma sauran ƙabilu da suke tare da mu. In muka yi haka to lallai yarenmu da ƙabilanmu za ta fi soyuwa akan duk wata ƙabila da ka sani a duniya, tunda Allah ya ba mu komai wanda za a so mu. Kama da yare, kamanni da sauransu da sutura, kowa na Bahaushe yake so. To in Bahaushe ya zauna lafiya da yan uwan junan shi, yan uwan zaman shi, yan uwan sana'a shi, kamar yadda suka yi da iyayenmu suka yi har yarenmu ya samu karbuwa haka, to ƙwarai da gaske abin zai ƙara ci gaba, yaren zai ƙara ci gaba, kuma ƙasa gaba ɗaya Najeriya za ta yi alfahari da malam Bahaushe da matasan Hausawa.
Na'am, to kamar muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya.
To, amin, amin, nagode.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen shirin Abuja a yau. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki ninka muku wannan shiri a daidai wannan lokaci, sai kuma bakon namu da muka kasance da shi wanda muka tattauna da shi tun daga farkon shirin har zuwa wato wannan lokaci, a wato kamar Jibril Ismail Dan Kande Dan Kanawan Dabo, mazaunin babban birnin tarayya Abuja. Duka a madadin sai kuma da suka taimaka shirin ya zama muku cikin nasara a daidai wannan lokaci, nake cewa mu haɗu a wani satin domin kallon yadda shirin namu zai zo muku. Ni Yusuf Sharu Kurgan Shirsa, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma salam. Alhamdulillah.
Ka yi kuskure.
Eh.